Wani yana tambayan a ƙara bayani mai faɗi akan matsalan haɗa sallah musamman a lokacin ruwa. Eh, lallai ita shi addini, idan addini ya rukhsa akan abu, addini ya riga ya rangwame akan abu, aka ce a yi. To, wato, ko da an sami sauƙi, shi yasa akwai wani abu da zaka ji ana cewa illatul hukmi. Menene illan da yasa aka samar da hukunci? To duk abin da yake ghairu mundabit ne, ghairu mundabit ne, to shari'a ba ta sa shi ya zama illa. Ban san ko an fahimce ni ba, zan bayani. Matsala ce ta usul. In aka ce ruwan sama, a haɗa sallah saboda ruwan sama. To, kaga ruwan sama abin da kowa ya sani ne, ga ruwan sama ana gani. Amma aka ce a saboda ruwan sama zai haifar da wahala ga masallata in ana ruwan sama. To ai kaga wahala gairu mundabit. Ba za a iya dabtin wahalan ba. Zai iya zama da wahala ga wane saboda sai ya fita ya nemi taxi ya tsayar, ba wahala ga wane saboda za a zo mishi da mota har cikin inda ba a ruwa ya shiga, ko zai ɗauki lema ya sa ya shiga ya je wajen motarsa ko makamancin wannan. Kaga ba za a iya dabtin wahala in aka ɗauki wahala a matsayin illa ba. To amma illar ita ce ruwan sama wanda kowa yana gani ya sani. To shari'a tana sa illa ne da abubuwan da kowa yake gani ya sani, ba illa a ma'anan Hausa ba, illa a ma'anan dalili. Dalili, justification. Ina fatan mun fahimta. To, illar da ta sa aka haɗa sallah shine ita ce ruwan sama. To in dai akwai ta, ba laifi wanda ya ga zai haɗa zai iya haɗawa, ya sami wannan. A kaman tafiya, kaga tafiya lokacin da aka ce a haɗa salloli saboda tafiya, ai in ka lura, ko a sha azumi, ka ɗauki shan azumi saboda tafiya, ai in ka lura wahalan da ke cikin tafiyan a wancan lokacin babu shi kwata-kwata yanzu. A tafiye-tafiyen da muke yi a motoci masu air condition, hanyoyi masu kyau, ko a jiragen sama da sauransu, ba wannan wahalan kwata-kwata babu. Amma shari'a ta yadda ka sha azumin duk da haka, duk da babu wahala. Don mene? Domin illan gata akwai ta. Inda an ce wahala ne da yunwa da wahala da za a sha a hanya da sauransu, to kaga da ya zama duk da shi ne ainihin dalilin. To amma shari'a ba ta amfani da shi a matsayi, domin in aka yi amfani da shi to zai zama akwai tafawut, ga wani akwai, ga wani babu. Ina fatan an fahimta. Ina sami lokaci zan bayanin wannan da kyau. Don haka rukhsa ce. Shi kuma hadisi ya ce inna Allah yuhibbu an tuta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimuhu. Allah yana son a zo ma rukhsansa in yayi kamar yadda yake so a zo wa azimansa idan yayi. Dan haka idan da ruwa za a iya haɗa sallah, ba wani abu. Kuma kada ka tuhumi wanda ya haɗa sallah saboda ruwa, ko da yake ni galiban ban cika haɗawa ba. To amma ba yana nufin ina kuskurantar da wanda yake haɗawa ba. Ina fatan mun fahimta. Kamar yadda misali ni bana shan ruwa dan ina tafiya a tafiyan, bana shan azumi dan ina tafiya a jirgin sama, amma baya nufin ina kuskurantar da wanda ya sha azumi. Ina fatan mun fahimta. Kamar yadda Anas ibn Malik yake faɗi, suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu shan azumi ba su aibatawa wanda ba su sha, haka kuma wanda suke azumi, haka kuma masu azumi ba su aibatawa wanda ba su azumi. Mu fahimci wannan da kyau. Ni ba na haɗawa, amma ba na aibatawa mai haɗawa. Wallahu a'lam. So dai haɗa sallah saboda ruwa a rukhsa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan ka karɓi wannan rukhsan, ba za a zarge ka saboda ɗaukan wannan rukhsa ɗin ba. Duk da akwai wanda ba su yi aiki da wannan hadisin ba gaba ɗaya, to amma dai hujjan masu aiki da hadisin ya fi ƙarfi. Ina ganin Ahnaf, malaman mazhaban Hanafiya da wasu mazhabobi na Shi'a, ina ganin ba su aiki da shi.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا
Illallah sayyidina Muhammad Rasulullah. To, ni na ce da an kira sallah a dakata da karatu, gashi kuma na ga tambaya, amma na ga tambayoyin kamar duk rubutun mutum ɗaya ne. To, amma dai ga wasu tambayoyi guda uku wanda na ga duka suna da ma'ana ɗaya, bari mu haɗa su gaba ɗaya mu amsa su tare. Ya yi tambaya ne akan Muwatta Malik, cewa Muwatta Malik, me alaƙar Muwatta da mazhaban Imam Malik? Muwatta littafi ne na hadisi da fiqhu. Ya ce ya ga wasu hadisai a ciki suna saɓa wa mazhabarsa, a mazhabarsa da ya sani. To amma shi da kansa a tambaya na gaba sai ya ce to an ce akwai makarantu guda huɗu a mazhaban Malikiya. To ka gani kenan. Saboda haka ba duk abin da ke cikin da ka gani shine mawqifin Imam Malik zai iya zama dole shine shahararre ba. Duk abin da yake shine fatawan Imam Malik ya zama shine shahararre a mazhaban Imam Malik ba. Zai yi fatawan Imam Malik ya zama kuma ba shine mashhuru a amalil mazhab ba. A makarantu guda huɗu haka ne, akwai makarantu guda huɗu a mazhaban Malikiya sanannu, a makarantar Madina, da makarantar Masar, da makarantar Maghrib, da makarantar Baghdad. A kowanne suna da manyan malaman su. Mafi shahara a yanzu su ne makarantu guda biyu, makarantar Baghdad da makarantar, ana ce mata makarantar Mashriq, da makarantar Maghrib, wato Maghrib duka. To mu dai wanda muka fi amfani da shi shine makarantar Maghrib ɗin. Ya tambaya Ibn al-Qasim yana wacce daga cikin makarantun. To Ibn al-Qasim shine malamin makarantar Maghrib a Masar da Maghrib duka. Duka makarantu guda biyun almajiransa ne. Malaman Malikiya na Misra da malaman Malikiya na Maghrib. Wato an ce Maghrib ana nufin Maghrib ɗin da tun daga Libya har nan Nigeria. Wato har da gaba da Nigeria, tun daga Libya abin da ya yo Afirka ya shiga Andalus ya shiga duka, to su ake kira Maghrib. Duk da dai mu nan ba a cika kiran mu Maghrib ba, ana kiran mu Janubar Sahara. To Maghrib ɗin su ne waɗancan Algeria, Libya, Tunis, Morocco, Spain ta wancan lokacin, da kuma Sahara, sashen Sahara. Idan aka ce mazhaba ana nufin ra'ayin Imamu Malik? A'a. Idan aka ce mazhaba ana nufin tsarin da Imamu Malik ya gina ɗaukan hukunci a kansa. To wannan kuma in Allah ya yarda sati mai zuwa, bari mu bar shi sati mai zuwa sai ya amsa. In Allah ya yarda. Duk da yau ne na fara ganin tsarin tambayoyi a rubuce. Ban san ko an yi sabon tsari ba ne. Allah ya taimake mu. Na'am, akramakallah. Sanarwa.